Bismihi, yakan kira rigan da sunansa, da sunansa. Imma ya ce in rawani ne aka yi sabo, ya ce wannan imamatan, wannan rawani ne. Au qamisan, in ɗinki aka yi sabo, yakan kira shi da sunansa na ɗinki, qamisan. Au rida'an, in mayafi ne da ake yafawa ta sama, yakan kira shi da suna rida'an ɗinsa, yakan kira shi da sunansa. Thumma yaqulu, sa'an nan sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, sai ya ce, Allahumma lakal hamdu, ya Allah godiya taka ce ya Allah, kama ka sautanihi, kaman yanda ka tufatar da ni wannan tufafin, ya Allah ina gode maka, ina jinjina maka ya Allah, ina ainihin mai da komai zuwa gare ka ya Allah. As'aluka khairahu, ina roƙonka alkhairin da ke cikin wannan tufafin, wa khaira ma suni'a lahu, da kuma alkhairin da aka yi tufafin dan shi. Wa a'udhu bika min sharrihi, ya Allah ina roƙonka kariya daga sharrin wannan tufafin, wa sharri ma suni'a lahu, da kuma sharrin da aka yi tufafin dan shi, da sharrin da aka yi tufafin dan shi. A dukkan yanayin da mutum ya samu kansa, yanayi mai kyau ko kuma yanayin da zuciyarsa batta so, lalle ana buƙatar godiya wa Allah ta fito daga bakinsa. Ya yi jinjina da godiya wa Allah ta'ala. Kana buƙatar ɗinka sabbin tufafi na jikinka yanzu sun tsufa, amma Allah bai hore maka hanyar ɗinkawa ba, kuma wani bai baka kyautan tufafi ba. Duk da ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan tsoffin na jikinka in ka cire ka miƙa wa wani, zai koma yana munna yana cewa ya samu sabuwa. Kaddara yau tufafin ya zama in ka cire na jikinka, in ka ɗan mutsuka zai fara rididdigewa. Na rantse maka da Allah, akwai wanda in ka ninke ka ce masa gashi, zai ga a duniya babu masoyi kaman ka. Saboda shi bai kai ya ɗinka wannan ba, ya sa wannan na jikin naka, bai da hanyar wannan. Shekaran ka 2 ko 3 ko 4 ko 5 da wannan tufafin, wani shekaransa 10 ne da wannan tufafin a jikinsa ina kai kawo. To dan ka shafa wasu shekaru baka samu sabbin ɗinki ba, ka gode wa Allah da ya baka dama har ya zama kana da wanda kake sawa a yanzu. Magabata Allah ya saka musu da alkhairi. Mun haɗu da mutanen da ya zamana, mun yi zamani da mutanen da ya zamana, mun zauna mun ga mutanen da ya zamana a shekara tufafinsu guda biyu ne. Tufafinsu guda biyu ne. Ba maganan ko abin nan ba. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi, lokacin da aka ba shi kyauta na Sarki Faisal a Saudiya, a lokacin da tufafinsa gaba ɗaya guda uku ne. Babban malami irin wannan, tufafinsa gaba ɗaya guda uku ne. To mu ko ga su nan mun tattara su, mun cika akwatuna da su iri-iri daban-daban daban-daban da sauransu. In za a kai gurin wanki, ba ma ke kawai hajiya ce take tattarewa ta kukkulle su, kai baka san ma iyaka nawa ne ba, shi mai wanki ne ya san iyaka nawa aka kai masa saboda yawansu. To wa'annan din dan ka shafa shekaru baka dinka wasu ba, kana sa kana ta roundabout akan wa'annan, sai ka zan kana fushi, ranka na ɓaci. Ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya baka wa'annan din. Tufafi ni'ima ne, eh, ni'ima ne. Kana ganin zaki duk ƙarfin sa nan bai da rigan sawa. Kana ganin giwa duk girman ta nan ba ta da rigan sawa. Ka rubi dila duk wayan sannan ya kasa ɗinka kansa tufafi, bai da rigan sawa. Amma mu mutane Allah ta'ala ya mutunta mu da kalmarsa, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wa faddalnahum, Allah ce mun bibita dan adam ala kathirin, akan da yawa, mimman khalaqna, daga abin da muka halitta, tafdilan, fifitawa, inji Allah. Daga cikin fifitawa da Allah ya yi wa dan adam shine bashi dabara da zai dinka riga wa kansa ya rufe al'aurarsa.
Na'am. Kuma ka dubi addu'ar da annabi ya a nan gurin sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya ce Allahumma lakal hamdu, ya Allah godiya taka ce. Abinda zai fito kenan farko a bakinka. Wasu malamai suka ce wannan mataki na biyu ne. Mataki na farko na godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala shine jin cewa abin a cikin ranka, ka ji duk dabarar da kai na ka samu, sai da Allah ya tabbatar da za ka samu sannan ka samu. Ka ɗinka sabon tufafi, ka ɗinka sabon riga, ka sayi sabon riga, wani ya baka sabo, to ka ji a ranka tukunnan ni'iman nan daga Allah take. Duk yadda kai ka same ta, ba za ka same ta ba idan ba Allah ba ne tabbatar. Allah ta'ala ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ba ku da wata ni'ima da za ku same ta face ta kasance daga Allah ne shi kaɗansa, shi kaɗansa, shi kaɗansa, shi kaɗansa, shi kaɗansa. Wannan ji a rai cewa ni'imar daga Allah ce, wannan rigan daga Allah ne, Allah ne ya ga dama ka samu wannan rigan, jin wannan shine matakin farko na ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Mataki na biyu shine wannan kalman alhamdu da manzon Allah ya faɗa nan gurin sallallahu ta'ala sallam. Ka faɗa da bakinka, ka kai wa tela ɗinki, ya ɗinka maka, ka je ka karɓa, ka gaya ma daidai, sai ka ce alhamdulillahi, Allahumma lakal hamdu kama ka sautanihi. Ya Allah, godiya gare ka, jinjina na gare ka ya Allah, yanda ka tufatar ni wannan tufafin. Wasu suka ce a'a, sai ka sa tufafin tukuna a jikinka ya zauna, sai ka ce Allahumma lakal hamdu kama ka sautanihi. Ya Allah, godiya na gare ka kamar yadda ka tufatar da ni wannan tufafin ya Allah, kamar yadda ka bani dama in sa wannan tufafin ya Allah. Dan in ya ga dama sai ka dinka tufafin kuma kafin ka sa a ɗauki rayuwarka. To amma ka sa a jikinka ka jiya ma, to sai kai wa Allah godiya. Na biyu suka ce godiya na biyu ya zan tufafin yana kan waɗannan sharuɗa. Na farko, kada zama tufafi ne na alfahari, na jiji da kai da faɗin rai, kar ka sa irin wannan tufafin. Na biyu, kada zan tufafi ne da zai iya bayyana tsarin al'aurarka a waje, kar ka sa irin wannan tufafin. Sai kaga tufafin da samari za su sa, kaga duk wani lokaci cikin al'auran suna bayyane, wani ma kaga duwawun na bayyane. Wannan ba tufafi ba ne da ya kamata musulmi ya sa, ba tufafin musulmi ba ne wannan. Na uku, kada zama tufafi ne da a gun da kake kafirai ne aka san su zalla da wannan tufafin, da an ga mutum da wannan tufafin to ana masa kallon kafiri ne, kar ka sa wannan tufafin. Na huɗu, kada zan tufafin da al'adan wannan gurin an san mata ne kaɗai suke sawa, kai namiji ka je ka sa wannan. Yanzu ka tafi Malaysia, maza ne suke ɗaura zani, haka ne ko baka ba? Haka ne ko baka ba? Su suke ɗaura zani a can gurin, mata kuma su sa wando. Nan kuma a Najeriya maza suke sa wando, mata su ɗaura zani. To babu dama ka ɗauko wancan al'adan ka taho da shi nan gurin, ka zo ka ɗaura mana zani a nan. Amma can babu wani abun nan, babban limamin juma'a ne zai haura muku kan mumbari da zani abinsa, ya kama inna alhamdulillah. To yanzu nan liman ya zo da zani. Saboda haka da kayi wannan zai zama da ka shiga cikin hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama cewa Allah ya tsine wa maza masu kamanceceniya da mata, kamar yadda ya tsine wa mata masu kamanceceniya da maza. Saboda haka mutum ya yi addu'a Allahumma lakal hamdu. A wata ruwayan Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, ya Allah godiya taka ce ya Allah, kai ne ka bani dama, kai ne ka tufatar da ni wannan tufafin ya Allah, ka rufe ni da wannan tufafin ya Allah, kai ka mun wannan ya Allah, ba mai mun wannan aikin sai kai kadai ya Allah, sai kai kadai ya Allah. Da ya ce as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu, ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan tufafin da kuma alkhairin da ya sa aka yi wannan tufafin. Me yasa aka ɗinka tufafin?
To alkhairin da ya sa ka ɗinka wannan tufafin, ya Allah, ka tabbatar mun da alkhairin da ya sa ka ɗinka wannan tufafin. An ɗinka tufafin ne saboda a sa a yi sallah, an ɗinka wannan haramin ne saboda masu aikin hajji, an duk wa'annan, ya Allah. To ka yi wa Allah godiya, ya Allah, ina gode maka, ina roƙonka alkhairin wannan, ya Allah. Sannan bayan wannan, wa'udhu bika min sharrihi, ya Allah, ina roƙonka kariya daga sharrin wannan tufafin, ya Allah, wa sharri ma suni alahu, da kuma sharrin da aka yi tufafin dan shi, ya Allah. Ashe ana ɗinka wani tufafi dan sharri. Eh, akwai tufafin da ake ganin ana ɗinkawa ne kawai dan jiji da kai, dan faɗin rai. In ka tafi manya-manyan birane, ba irin namu nan Bauchi ba, wanda suka haura Bauchi misali, irin su Kaduna, irin su Kano, irin su Abuja, irin su Lagos, irin su abun nan, akwai shagunan da in ka je ka shiga, to tufafin da ke gan gawai kai da gani ka san na faɗin rai ne, na jiji da kai ne, na jin kawai kai ma ka isa ne. Tufafi ne wanda a nan garin tela zai ɗinka maka su, ya ɗinka ma shi ya gama da saɗinsa gaba ɗaya 10,000 ko 15,000, in ya ɗaga 20,000. Amma da an yi transferin zuwa wancan shagunan manya-manyan, sai ka je ka sayo shi 500,000, 400,000, a sanya maka wani baji a ƙirji, da ka fito kawai kowa ya gan kawai kana jin kana tafiya kana rigima. Na 20,000 ne ko 30,000 ka je ka sa a jikinka, amma an bugi hancinka an karɓi 100,000 a hannunka, 200,000 a hannunka. Kana faɗin rai, kana jiji da kai. Duk tufafin da zai sanya maka faɗin rai da jiji da kai, to wannan ba tufafinka ba ne. Ba tufafinka ba ne, ba naka ba ne. Ka ajiye shi gefe guda. To kaga kenan wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu shiga a gurin. Wa a'udhu bika min sharrihi, ya Allah, ina roƙonka kariya daga wannan, daga sharrin tufafin nan, wa sharri ma suni alahu, da kuma sharrin da aka yi tufafin dan shi. Eh, kaga tsarin tufafin a shagon ya ma kyau, ya burge ka sosai, kana son tufafin, ba laifi ba ne dan ka saya. Amma dai mutum ya ji wa kansa cewa kar tufafi ya sanya shi faɗin rai ko jiji da kai ko rashin mu'amala da mutane. Saboda ka sako irin wannan tufafin da aka sayar ma shi 500,000, 600,000, ba za ka iya mu'amala da wanda ya sa tufafin 5,000 ba, 10,000, saboda kana ganin class ɗinku ba ɗaya ba ne, kana neman masu aji irin naka. Ko mutum ya nemi agogon da ya wuce lissafi, ga makwabtan suna neman abin da za su ci, a cikin danginsa ana neman abin da za a ci, ya kama hanya ya odan wani abin nan turu abin nan internet ko turu Google ko turu YouTube, a turo masa wani zabgegen agogo na zinari wanda ya kai miliyan 2 ko miliyan 3, ya sa a hannunsa yana tafiya cikin jama'a. Wannan miliyan 2 ko miliyan 3 nan da ya kashe wajen a shigo masa da zinarin daga Germany ko daga Dubai ko daga ina ne ko daga ina ne, ya zo ya sa a hannunsa yana yawo da shi da wanda ya ɗauki handset ɗinsa ya ga time da me yawan bancin su, duk me amfaninsa. Malam Dan Maraya Plateau, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce. Yace da agogon sule 30, da agogon jaka 30, lokacin ana sule 30 da jaka 30. In wannan ya ba da sautu daidai, wannan ma duka ne sunan su me? Agogo. Duk sunan su me? Agogo. In wancan din ya makara ya tashi daga zama agogo, ya zama kayan wasan yara, dukkansa kuwa. Dukkansa. Mutum ka shigo cikin talakawa da takalmin da ya zama na ba su wuce su suna sa takalmin 5,000, 6,000, 7,000, mai tsadan cikinsu 10,000. Ka je ka yayi mota takalmin 30,000, 50,000, 100,000, dubu. Ina faɗa wannan maganar fa a cikin Bauchi ne nan gurin, ko bu gane ba? Eh, a wani gu ai ba wani ake magana ba. Ya sa da 2,000 ko 3,000 ko 5,000, kai kana jin ka taka 500,000 a kafanka. A cikin dangin ka shiga da wannan 500,000 ɗin, nawa za ka fita cikin talauci ne yau cikin danginku? Kuma don me yasa ba za su ji haushinka ba? Ka kai musu ziyara a ce wannan takalmin fa, ce wannan takalmin 500,000 kenan. Ashe wani har ya kai sa. Saboda haka mutum ya yi addu'an Allah ya kare shi daga sharrin tufan da ya sa, Allah ya kare shi daga wannan. Dan ya zama ana buƙatar tufafi ya zama libasu taqwa, tufafi na tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce ya bani Adama Khudhu zinatakum, qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasu taqwa dhalika khair, dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Ya bani Adam, ya ku yayan Adam, qad anzalna alaykum libasan, haqiqa mun saukar muku da tufafi, inji Allah. Shine mun saukar da ruwan sama daga sama, wanda shi ke dukan auduga a ƙasa, ko ya doki roba a ƙasa, ko ya doki itace a ƙasa. Shi zai wayannan itacen da wannan roban da wannan audugan su fitar da abun da sinadarin abun da za ku je ku tattara ku mai da shi tufafi. Dan duk daga waina ake tufafi. Ku sa tufafin ku warishan da kuma kayan ado, in ji Allah. Amma Allah ce wa libasu taqwa, ku dai gane dukkan tufafin da za ku sa, duk nagartansa, duk yanda ya kai matuƙa wajen tsadansa, wa libasu taqwa, tufafin da ke ɗauke da taqwa a cikinsa, khair, shi yafi alkhairi. Zalika min ayatillahi, wannan na daga cikin ayoyin Allah, la'allahum yadhakkarun. Shi yasa idal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana khasiya. Matukan mutum bai damu da sa tufafi na tsoron Allah ba, zuciyarsa zama tana tsoron Allah, tufafinsa kuma kare zama yayi israfi, kare zama kuma yayi ƙasa da yawa. Ka zama normal cikin mutane kawai, ka zama normal, ka zama normal, ka zama kaman kowa cikin jama'a, that's all. Kar ka yadda wai kai kana buƙatar yin da za a dinga kallon ka, ka sa mai tsarin da za a kalle ka, ko ka sa kuma na talaucin da za a kalle ka. Matukan ba talaucin naka ba ne kai haka, ka sa normal kaya kawai na tsakanin mutane kawai ya kuma. Saboda abin da suka ce, abin da daga cikin abin da ake maka tsoro shine yan kambe maka, kamar na faɗa wancan satin, wanda wani in ya kalle ka, in hasada ta daki zuciyarsa, Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi yake cewa, idan yake fasara qul a'udhu birabbil falaki, yake cewa idan hasada ta daki mutum, in mutumin ya kai matuƙa ya riƙa a hasada, takan iya juyawa hasadan ta koma kambin baka. In ya kalli abu kawai ya ji ya tsani abin saboda hasada, to sai abin ya samu illa. Da ka sa rigan yama wannan kallon wanda ke ɗauke da wannan cutan a cikin idanunsa, to sai a waye gare tufafin ya zama maka illa hatta a fatan jikinka watakila. To saboda haka mutum ya yi addu'a, Allahumma lakal hamd kama kasautanihi, as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Ina roƙonka kariya ya Allah daga sharrin wannan tufafin da kuma sharrin da aka yi tufafin dan shi ya Allah, ka kare ni daga wannan sharrin nasa ya Allah. Ina roƙonka alkhairin wannan tufafin ya Allah. Kuma idan mutum zai sa tufafi, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa in zaka sa tufafi ka ce bismillah, ko kuma in zaka cire tufafinka ka ce bismillah wajen cirewa. Cire tufafin da bismillah ya ce suturun ma baina ainil jin wa aurati bin adam wa aurati bani adam. Idan zaka cire tufafinka a ɗaki ne ko a cikin bayan gida ne zaka cire, cewa bismillahi ɗin nan shi ke zama katanga tsakanin idan aljanu da kuma al'auranka. Da kuma al'auranka. Babu ainihin bayan gidan da babu jinnu. Duk yadda aka kai wurin tsaftace shi da gyara shi, akwai aljani a cikin bayan gidan. Saboda haka da tawul ka shiga zaka yi wanka, ko zani ka daura, ko kuma sleeping dress ka zaka cire, da ka sa hannu zaka cire ka ce bismillah. Kana cewa bismillah ɗin nan, wannan aljannin Allah zai sa kariya, zai sa katanga tsakanin kai al'aurarka da shi wannan aljannin, ba zai iya taba ka ba, ba zai iya ganin komai naka ba, ba zai iya gani ba. Bayan ka yi addu'an shiga bayan gida kenan, ba zai gani ba. To sannan idan wani ne ya sa tufafin, kaga tufafin sabo a jikin wani ya sa, in kana da kambun baka ma baka sani ba, abubuwa guda biyu ake bukatan ka gaya masa. In Allah da zaka karya wannan kambun bakan ba zai masa illa ba idan ma baka san kana da shi ba. Ka ce masa barakallahu laka, barakallahu laka. To wannan shine alluran da ke zama rigakafi Wa kambin baka in ma kana da shi a bakinka. Bayan wannan sai ka ce tubula wa yukhlifu Allahu ta'ala, Allah ya sa a kashe lafiya, kuma bayan ka kashe Allah ta'ala ya mayar maka da abin da ya fi alkhairi. Allah ya mayar maka da abin, shine Bahaushe Allah ya saka masa da alkhairi. Hausawa ba yake cewa Allah ya saka ga tsummansa, dan ya ga tsummanka to ai ka gama kenan, ko ba ka ba? Allah ya sa a ga tsummansa, haka suke cewa. Allah ya sa a kashe lafiya, haka suke cewa. Wannan ma'anan wancan hadisin kenan. Tubula, Allah ya baka daman ganin ƙarshen sa, Allah ya baka daman ya sa kai zaka cire ka ba wani. Kuma yana daga cikin abin da kan sa Allah ta'ala ya ƙara maka wasu tufafin, idan ka canza tufafi to ka ɗauki daga cikin tsaffin naka masu kyau ka ba wani wanda shi yana kallon wannan ɗin a matsayin sabo ne. Dan kai kana kai ne kake ganin ka gama da su, akwai wanda shi yanzu in ka bashi sai ya je masallacin idi da shi. A kana gani mutum ne zai shekara 10, 15, 20 da mace ta haifa masa 'ya'ya guda 7 guda 10, sai suka rabu. A lokacin kuma wani ke neman ta ya aure, tana ganin shi ya samu amarya fil abinsa. Tana tarewa ya je ya aski, ya gyara jikinsa, ya yi wanka, ya fito yana sheƙi, yana ango, yana ango. Amma gidan wani shekara 20 ta yi fa, da biyar ma watakila. Sannan bayan wannan kana iya wa mutumin da ya sa sabon tufafi addu'a da cewa ilbis jadidan wa ish hamidan wa mit ko wa mut shahidan. Ilbis jadidan, ka sa tufafin ka sabo fil, wa ish hamidan, ina maka addu'an Allah ya rayar da kai kana mai godiya wa Allah, Allah ya rayar da kai kana yin abin da jama'a za su ci za su gode maka, wa mit shahidan, Allah ya baka ikon mutuwa kana shahidi. Wannan duk addu'a ce da za a yi wa mutumin da ya zama ne ya sa sabon tufafi. Allah ya taimake mu. Hadisi na gaba insha Allah al-karim, haddathana Muhammad bin Bashar qala anba'ana Mu'ad bin Hisham qala hadathani abi an Qatadata an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana ahabba thiyaba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu alhibaratu. Alhibaratu. Malam al-Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi haddathana Muhammad bin Bashar qala anba'ana Mu'adh bin Hisham rahmatullahi alayhima qala haddathani abi rahmatullahi alayhi an Qatadata rahmatullahi alayhi, Qatada ibn Di'ama As-Sadusi kenan rahmatullahi alayhi, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga babban sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kullum muka zo kansa mukan ba da bayanin sahabin nan na Annabi sallallahu ta'ala wasallam, saboda wasu ra'ayoyi ne suka dinga shigowa mutane a yanzu, har suka zo suka ce wai gaba ɗaya ba a yi wani sahabi sunansa Anas ba, wai babu shi gaba ɗaya, kwata kwata ba a yi ba. To kaga abin da suke so su gaya maka shine, in ka yadda babu wani sahabi mai suna Anas, to duk hadisin da Anas ya ɗauko a jefar, ba a yi hadisin ba. Saboda haka duk wata ibada da Anas dan Malik radiyallahu anhu ya koyo daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a aje wannan ibadar ba a yi ta ba saboda babu shi. To wannan ƙarya ne. Lalle akwai sahabi Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kuma wayannan masu wannan maganan sukan kalli wanda ya zama yana kusa da Annabi ne sosai sai su soke shi. So da yawa za ka samu wanda mu'amalarsa da Annabi jifa jifa ne, bai jima da zuwa gurin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma da ya zo sai ya koma gida, ko kuma sai kaga ba sa magana, sai wanda yake kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi suke suka, su soki Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, su soki Umar Faruk radiyallahu anhu, su soki Usman Zunnurain radiyallahu anhu, su soki su Anas dan Malik radiyallahu anhu, su soki su Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu. Wa'annan dai da mafiya yawan hadisan Annabi ta gunsu ya bubbugo zuwa ga al'umma, to sai a soke su saboda mutane su yi barin addinin su. Allah ka kare mu daga irin waɗannan ra'ayyuka. Shi Anas, sai sayyidina Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, ya ce kana ahabba thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi sallama Tufafin da ya fi zama abun so a gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, yalbasuhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke sanyawa, shine alhibaratu. Alhibara wasu suka ce bargo wanda ke da ɗaya ɓangare a ƙasa, ɗaya ɓangare a sama. Wasu kuma suka ce alhibara tufafi ne da aka yi shi, shi ma mayafi ne amma saƙaƙƙen mayafi, shi yasa masu cewa bargo suka ce bargo. Saƙaƙƙen mayafi wanda ke da saƙa da ɗan ado a jikinsa. Kana samu ana kawo shi ne a lokacin da ƙasan Yaman. Da ƙasan Yaman. Kaga wannan ke gwada mana kenan ashe manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yakan sanya tufafi na talakawa saboda talakawa su ji shi manzon su ne. Sannan yakan sanya tufafin da importing ɗinsa aka yi saboda su ma masu arziki su yi samun abin da za su yi koyi a rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Dan an shigo ma da tufafi daga wata ƙasa ka sa, wannan baka yi laifin komai ba. Matukan tufafin bai sanya maka faɗin rai da girman kai ba, wannan babu komai. Dan ka sa tufafi na talakawa baka yi laifi ba, matukan tufafin nan bai sanya maka cewa ka zama wani kusa da Allah ba. Abin nufi ka zama kusa, kai baka ji kai ka zama waliyin Allah ba. Mun gane magana ta? Saboda wani lokaci idan wani ya sanya irin wannan, to sai ya dinga faman tsarkake kansa, su ne waliye, su ne na kusa da Allah, su ne waye waye waye. Wannan ba haka ake buƙata ba. In ka sa tufafi, to tufafin ya ƙara ainihin sanya maka tawazu a fadan Allah, ya ƙara sanya maka jin cewa kai har yanzu baka, har yanzu kana fafutuka wajen neman matsayi a gurin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka manzon Allah na sanya wannan tufafin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kun ga kenan ashe sa tufafi wanda ya zama na yana da saka a jikinsa ko yana da ado a jikinsa, wannan ba laifi ba ne. Dan namiji ya sa ba zai zama yayi laifi ba, matukan tufafin bayya kama da tufafin mata. Matukan bayya kama da tufafin mata, wannan baya zama laifi tun daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya sa. Na'am. Hadisi na gaba insha Allahul Karim, hadisi na 61 kenan ana wa littafin. Haddathana Mahmud bin Ghailan rahmatullahi alaihi qala anba'ana Abdul Razzaq rahmatullahi alaihi qala anba'ana Sufyan rahmatullahi alaihi an Aun bin Abi Juhaifa rahmatullahi alaihi an abihi radiyallahu anhu qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa alaihi khullatun hamra ka'anni anzuru ila bariqi saqaihi, ka'anni anzuru ila bariqi saqaihi. Na'am. An karbo hadisin daga babban malamin hadisi Muhammad bin Gailan, ɗaya daga cikin malaman al-Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Amma ana Abdul Razzaq, shi kuma ya samu daga al-Imam Abdul Razzaq rahmatullahi alaihi. Amma ana Sufyan, shi kuma ya samu daga al-Imam Sufyan rahmatullahi alaihi an Aun bin Abi Juhaifa, daga al-Imam Aun bin Abi Juhaifa rahmatullahi alaihi an abihi, shi kuma ya samu bayani daga babansa shine Juhaifa radiyallahu anhu. Qala, ya ce shi Juhaifa radiyallahu anhu ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama, na ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama wa alaihi khullatun hamra, yana sanye da tufafi ja, jan tufafi, ka anni anzuru ila bariqi saqaihi. Yace ni ɗin nan a lokacin da na ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kaman yanzu ina ganin nake muku bayani, ina kallon kwabrin farin kyallin kafan kwabrin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Shi tufafi, kalan tufafi ba a cewa laifi ne sai in annabi ne ya hana sallallahu alaihi wasallam. Kowane kala ne ka sa, amma yayi hani akan kala guda biyu, launi guda biyu, da tsantsan ja wanda babu sirkin komai a jikinsa, da kuma tsantsan ruwan ɗorawa, yellow kenan, wanda babu wani sirki a jikinsa. Ba za ce light red ko light yellow ba, ba za ce kuma akwai wani saƙa da ya tsaga cikinsa wanda daga ganinsa za ka gane akwai wani abun nan double kala ne a jikinsa ba.
Tsantsan yalo zalla kawai annabi ya hana sallallahu ta'ala sallam. Tsantsan ja kadai annabi ya hana sallallahu ta'ala sallam. To gashi nan gurin an ce ya sa jan tufafi. Na farko hulla suka ce shine tufafin da ke da guda biyu sama da ƙasa, imma riga ne sama da ƙasa duk ɗaya suke, imma mayafi ne da wanda aka sa aka ɗaura ta sama da wanda aka ɗaura ta ƙasa dukkan su kalan su ɗaya ne. To ya gan shi da wannan kuma hamra ja ja. Da wannan malaman suka ce tun da ya hani da wancan ɗin, to shi wanda ya sa ba zallan jan ba ne, amma in ka gani za ka ce ja ne, ba zallan jan ba ne, yana da sirki da fari a jikinsa ko sirki da wani a jikinsa, ko kuma light red ne amma jan ya ɗan fi kauri a ciki. Saboda haka sai manzon Allah ya sa sallallahu ta'ala amma ya hana lalle a sa jan tufafi zalla. Kuma irin abin da ke faruwa a yanzu misali, shi zai ƙara baka bayanin cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne da Allah ya aiko shi wa duniya gaba ɗaya. Da Allah cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa naziran walakin akthar nas la ya'lamun. Da Allah ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an jami'an jami'an. Da yake cewa wa kana nabiyyu yub'athu ila ummatihi khassa wa bu'istu ila nasi amma aw kafa a wata ruwaya din. Duk wannan zai gwada maka abin da suke faruwa a yanzu na tsafe-tsafe da yawa na mu'amala da jajayen tufafi da matsafa suke yi, mu'amala da jajayen tufafi da 'yan cultism suke yi, zai gwada maka irin ɗaya daga cikin dalilan da kan sa annabi ya kafa irin wancan dokan sallallahu alaihi wasallam. Kar ka sa, saboda masu sharri su suke sawa, shi suke sawa. Ba safai suke dimantan wani tufafin da ba ja ba, ba safai suke dimantan, ba kowa ne ya dimanta tufafi jan tufafi zaka ce masa matsafi ba, amma dai su ma'abuta tsafi ba safai suke dimantan sa wani tufafi wanda ba ja ba, jajazar. To sun fi mu'amala da wannan, ko bakin tufafi ba sa mu'amala da shi kamar da suke mu'amala da jan tufafi. Shi yasa annabi bai hana sa bakin tufafi ba sallallahu alaihi wasallam, amma yayi magana akan jan tufafi, akan jan tufafi. Allah ka kare mu. To saboda haka ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa alaihi hullatun hamra, na ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam akansa a jikinsa akwai tufafi ja, ka anni anzuru ila bariqi saqaihi, a lokacin da nake ganin sa da na gan shi kai ka ce ina ganin kyallin kwabrinsa sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya gwada kenan cewa kwabrinsa a fili yake, a waje yake. Kuma da wannan ke ƙara tabbatar maka da maganar da shi annabi ce sallallahu alaihi wasallama, thiyabul mu'min ila nisfi saqaihi, tufafin mumini asali baya wuce rabin kwabrinsa. Yace amma in ya wuce rabin kwabri to kar ya wuce idan sawu. In har ya wuce rabin kwabri to kar ya wuce idan sawu. Dan da ya wuce idan sawu to an shiga kazanta. Za a ga datti ya cika yawa a gurin da kura da kaɗebo da wa, amma yana can to sai ga an jima ba a yi abin nan ɗinsa ba. Sai na Umar Allah ya ƙara masa da yana kwance bashi da lafiya zai bar duniya, sai ga wani saurayi ya zo wucewa, ya zo ya gaida shi zai fita, sai ga saurayin ya saukar da tufafi yana matakawa. Ya ce masa kai saurayi ya zo nan. Da ya zo ce masa ɗan daga tufafin nan naka mana sama da idan sawu, ai zai fi maka haka, ya fi maka tsafta, haka ya fi maka tsarki, haka ya fi maka kuma sa tufafin ya jima. Kaga zai bar duniya ma, amma duk da haka yana umarni da abin da ya kamata, kuma yana hanyar daga mummunan aiki har yanzu. Umar dan Khattabi Allah ya kara masa yadda. Shi yasa wani sahabi, wani tabi'i kai ke cewa na zo aikin haji sai na hangi sayyidina Abdullah dan Umar Allah ya kara masa yadda yana dawafi da harabinsa a jikinsa, haramin na rabin kwabrinsa. Ya ce to kaga asalin sunna kenan, wanda suka kwankwaɗi sunna a gurin annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, haramin ma rabin kwabri ya isa, rabin kwabri ya sa.
Duk wannan saboda kar mutum ya zama da ya je ya rufe inda ba bukatan wannan, ya zama ya yi almubazzaranci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi kulu washrabu walbasu, ku ci ku sha ku sa tufafi, wata sadaku kuma ku yi sadaka, amma min gairi israfin, kar ku yi israfi, kar ku yi almubazzaranci. Idan tufafi ya wuce idan sawu, to abin da aka yi almubazzaranci ne. In tufafi ya wuce idan sawu ya sauka, abin da aka yi almubazzaranci ne. Kamar yadda muka faɗa a darussa guda biyu a baya, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tufafinsa ko da riga ne ɗinka, wuyan rigan, hannun rigan baya wuce wrist ɗinsa, baya wuce wuyan hannunsa, baya bari hannu gaba ɗaya ya tsumbula cikin abun nan, sai mutum ya zama wawa ai. To amma tufafinsa gaba ɗaya hannunsa iyaka wuyan abun nan, kuma yakan sa tufafin baka ganin damatsansa, yakan rufe. Kaga mu abin da ya faru gare mu sai ya zama ba haka muke yi ba, ko ba haka ba? Ko ina ka je, in ka je kanti na sayan kaya masu tsada, ready-made tufafi, za ka samu duk tufafin shaɗin maza yakan kai wuyan hannu. Haka ne ko ba haka ba? Eh, yakan kai wuyan hannu. Amma na mata sai a musu dan abun nan. Kuma ka je gurin teloli har yanzu, ɗankin maza sai a ce miƙo hannunka dogo, a ɗinka ma zuwa amma a gwada maka. Ita kuma mace sai kaga duk damatsanta cinyan hannunta an bari a waje. Yanzu in gaskiya ake so saboda Allah a yi da sanin ya kamata da dattaku, namiji ne ya cancanci ya bar damatsansa a waje ko mace? To in namiji ya rufe, dan me mace za ta bari? Na biyu, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi na cewa ya hange shi ya daga tufafinsa, rabin kwabrinsa ya gani, ya ga kwabrinsa, kyallin kwabrinsa. Kaga na maza kenan ko? Haka ne ko ba ka ba? Yawwa. Kuma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fin nari. Duk abin da ya sauka ƙasa daga idan sawu, to fa fin nari, na cikin wuta. Ma'ana za a ƙirga incin da ya sauka, sai a ajiye mutum a cikin wuta ya nitse da kafafunsa gwargwadon incin da ya sauka daga idan sawunsa an tashin alkiyama. Wannan fa mutumin da ya sa tufafin nan babu girman kai kenan fa, kawai ya dinka ne da gangan da cewa tela sauke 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 har ya isa ya sauka ƙasa. To ga abin da za a masa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ran tashin alkiyama. Shi annabin ya ce kar mu saukar sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan kuma abun nan shi da kansa ya bar nashi ga inda ya bar nashi tufafin. To sannan kuma ya ja kunne ga duk mutumin da ba saukarwan kadai ba, sai da ya hada da girman kai a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allaha tabaraka wa ta'ala yanzuru ila rajulin jarra thawbahu khuyala, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ba zai kallon tausayi da kallon rahama da kallon jin kai ga duk mutumin da ya ja tufafinsa a ƙasa saboda girman kai ba. Tausayinsa ma Allah ba zai ji ba, kallo ta rahama, kallo ta kirki, kallo na kirki Allah ba zai masa ba an tashin alkiyama. Laifin da yi wa Allah ya haɗa guda biyu, ya sake tufafinsa ƙasa, sannan bayan wannan kuma ya zama mai girman kai. Sai ga ranar Ummu Salma, Allah ƙara mata da, tana ba da jawabi. Wata mata ta zo gurinta, tana neman fatawa akan a gurinta akan cewa tsakanin gidanta da masallaci akwai kwatami, kuma a gefe guda akwai 'yan zaman bakin kwalta suna zaune. In ta zo wucewa gurin tufafinta na jan ƙasa, in ta so gurin kwatamin, in ta ce za ta ɗaga, wayancan suna buɗe idanu za su ga, suna jira za su ga kafanta. Ya kasan akwai wanda su ba sa rena gurin kallo a jikin mace. Suna nan, suna nan, suna nan, sun ɗora kansu assignment, suna nan suna zaune a bakin kwalta. Wani ya kalli kirjinta, wani ya kalli gashinta, wani ya kalli kafanta, wani ya kalli waist ɗinta, wani ya kalli haka dai, suna nan daban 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 daban. Har ainihin analysis ake yi, tattaunawa ake yi, a yi ta debate. Ina wannan ai abubuwanta ya fi na wanda ta wuce ɗazu wannan.
Za ku je ku yi Allah bayani. Shi yasa annabi ce ku tashi daga bakin kwalta, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da suka ga da ta masa ta yi wa na Ummu Salma wannan bayani, suna na Ummu Salma radiyallahu anha ta ce mata ki yi haƙuri, bara manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, zan masa bayani. Da ma'aiki ya shigo gida sallallahu ta'ala alaihi wasallam, na Ummu Salma Allah ya kara mata yadda ta yi wa manzon Allah bayani sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abin da ake ce mishi daf'ul mafasid muqaddimun ala jalbil masalih. A kawar da banna shi ake fara yi tukunna, sannan a kawo gyara. Dan ba a yin gyara inda banna a gurin, sai an kawar da banna. Yanda ka san idan ciwo akwai, idan jikin mutum akwai gyambo a guri, to ba a zuwa kawai a dafka magani, sai an wanke, an kawar da wancan bacteria sun, an kawar da shi, an tabbatar babu, to sai a sa magani, sai a yi dressing. To haka ake wa banna. Inda banna a guri ba a kawo gyara tukuna, sai an kori bannan sannan a kawo gyara. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala sun yi kalli kallon da wa'ancan za su yi wa kafarta, wannan banna ne. To bannan wannan din ya fi gyaran da ake bukatan a yi na maganar tsaftan tufafinta. Saboda haka sai ya ce mata kawai ta wuce kan kwatamin a haka. Idan tufafin ya taba kwatami, in ta wuce gaba tufafin ya ja ƙasa ko yashi ko turɓaya a gaba, to wannan yashin ko turɓayan ya tsarkake wancan kwatamin da aka taba, ko bata sa ruwa ba, babu komai. To kaga sai aka zo sai aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam complete opposition. Complete opposition. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam maza su daga, sai suka sauke. Ya ce mata su sauke, sai suka daga. Idan ka je sayan jeans, jeans ɗin maza inci 3 ne ƙasa, ko ba ka bari yana jin ƙasa. Na mata ba nisfu sak, nisfu sak. In aka je ɗinki aka ɗinka musu, in ka ga mai gida da matarsa sun fito, sai ka ga nashi rigan ko tufafin ko wandon ya sauka har ƙasa, ba ka ganin idan sawunsa, ba ka ganin kafansa wani lokaci. Na matan kuma ta ɗaga, kana ganin kwalliyan kafafunta. Wannan shine complete opposition wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ayi gabar ayi yamma, ya ce ayi yamma ayi kudu. To in ya zan a way of our dressing ma ba mu iya bin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai kuma mu yi tsammanin mercy from Allah to befall on us. Abin da zan iya gyarawa a gidana ma, a jikin rigana ma na kasa. Iyalina da zan gyara ta ta saukar na kasa. Kana maganan wani mai miliyan mutane miliyan 10 ko miliyan 15 a kasansa, ko miliyan 200 a kasansa, ko miliyan 250 a kasansa, ya kasa gyara kaza kaza. Kai da mutane guda 5 ka kasa, 5 individuals ka kasa. Mutum mu tsaya mu dubi abin da ni za a tambaye ni, ba abin da za a tambaye wani ba. Don mutumin cewa suka yi, Malam Abdullahi Salim al-Qurashi Allah ya gafarta masa, cikin littafin Zabinawul Akhlaq yana kawo bayanin wanda daga cikin wani mutane, wani mutum da ke yi wa ɗansa nasiha, yace kar ka damu da tambaya akan abin da bai shafe ka ba. Dan mutumin da ya matsa yana neman abin da bai shafe shi ba, to lalle abin da ya shafe shi zai subce masa. In ka tsaya kana tunani akan abin da bai shafe ka ba, kana rubutu akan abin da bai shafe ka ba, to da yawa abin da ya shafe ka zai subce maka. Wallahu a'lam. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba. حدثنا علي بن نعم حدثنا علي بن خشرم حدثنا عيسى بن يونس عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال ما رأيت أحدا من الناس أحسن من حلة في حلة في حلة في حلة حمراء من رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كانت جمته لتضرب قريبا من منكبيه، لتضرب قريبا من منكبيه. نعم. An karbo hadisi daga قال حدثنا علي بن خشرمي Rahmatullahi alaihi qala hadathana Isa ibn Yunus rahmatullahi alaihi an Isra'il rahmatullahi alaihi an Abi Ishaq rahmatullahi alaihi an al-Barra bin Azib radiyallahu anhu. Daga babban sahabin nan shine Sayyidina Al-Barra bin Azib, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Al-Barra bin Azib, Allah ya kara masa yadda, qala yake cewa ma ra'aitu ahadan minan nasi ahsana fi hullatin hamra, ban taba ganin mutumin da yake da kyau in ya sa tufafi jan tufafi ba min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kanat, in ɗin nan suka ce mukhaffafa ce min thaqila, ma'ana innahu ne. In kanat, lalle ya kasance, jummatuhu, sumansa, abun nan kamar yadda muka ba da bayani a baya, gashin kansa, in aka ce jumma, gashin kan da ya sauka ya wuce kunne, ya wuce fatan kunne. To in kanat jummatuhu, gashin kan Annabi sallallahu ta'ala sallama, la tadribu qariban min mankibaihim, tana dabda ta sauka zuwa kan kafadansa. Idan ya taje kan, to sai ga gashin na shirin sauka zuwa kafadansa. Kaga saboda su suna dogayen gashi, ko baka ba? Eh, ba irin mu ba ne wanda yan mutsi mutsi ne. Maganar da shi Sayyidina Al-Barra bin Azib radiyallahu anhu ya faɗi, ai daman ba za ka taɓa samun wanda yake da kyau a dukkan komai ba kaman Annabi, babu shi sallallahu alaihi wasallam. Eh, ka san wani yana da kyau ne idan ya sa farin tufafi, wani kuma in ya sa koren tufafi, wani ya sa babban riga, wani ya sa shirt, wani ya sa doguwar riga. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya sa na masa kyau. Kowane tufafi ya sa zai ga zaga kawai ya dace da jikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kyakkyawan mutum ne sosai. Wani sahabi yake cewa mun yi cece kuce ne da wani daga cikin abokanai na, wai da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata daren 13 da 14 wanne yafi kyau? Yace kwatsam ko Allah ya taimake ni, daren 14 na wani watan sai ga manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam. Na kalli watan, na kalli Annabi, na kalli watan, na kalli Annabi, na kalli watan, na kalli Annabi. Ƙarshe sai na tabbatar wa raina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi watan nan kyau, ya fi watan nan kyau. Ga annurin fuska maka mamalan haba, ga wushirya mai bankaye, ga saje mai kyau sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi sabon Annabi sun ga kyakkyawan mutum a rayuwarsu wanda ba su taɓa ganin irinsa ba. Allah ƙara manzan Allah daraja. To sannan bayan wannan, manzan Allah mutum ne mai ado, mutum ne mai ado. Ana son musulmi ya zama mutum mai ɗabi'a, daga cikin ɗabi'arsa akwai ado da kwalliya. Kar ka zauna baka kwalliya baka ado, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kana iya yi wa tufafinka ado, babban riga ne a mata aiki ko kuma a batta babu aiki. Idan ya zan wannan tsarin wannan babban rigan, in an bar babban rigan babu aiki to zai fi kyau, to ka bar shi aka. Amma in ya fi dacewa a mai aiki, in kana da daman ka mai aikin, ka mai aikin. Wani yana ya kamata ne a masa babban aiki sosai, to in kana da dama ka masa. Wani kuma ɗan ƙaramin aiki ke buƙata, to a masa. Saboda shi ado ɗabi'an musulmi ne, ado ɗabi'an musulmi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul man harama zinata llahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan lahum yawm al-qiyamah. Haka Allah ta'ala ya ce, ka gaya musu wane ne ya haramta ado da Allah ya fitar akan ƙasa da kuma kayan abinci masu daɗi da Allah. Babu wanda ya hana musulmi cin naman kaji da hanta da ƙoda da babu wanda ya hana ka cin wannan, ka ci da kyau, no problem. Asali ma Allah ce qul hiya lil ladina amanu, na masu imani ne. A nan duniya nasu ne, an yi ne dan su. In ka ga wani ya ci, to albarkacin kaza ne kadangare ya samu abin da zai samu. Eh, wani ya tambaye manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ce ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ni mutum ne wanda nake son ado, ba da son kazanta, ina son ganin cikin tsafta, kuma gunda ake da kazanta ba na so. To wannan din girman kai ne ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya a'a, inna Allaha jamilun yuhibbu jimal, Allah kyakkyawa ne kuma yana son kyawawan abubuwa kullum. To ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in ado da kin kazanta ba girman kai ba ne, me a girman kai? Yace Alkibaru batarul haqqi wa gamtin nas, kin gaskiya da daure mutane fuska, wannan shine girman kai, inji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To sai dai mutum ya gane duk da wayannan bayanan, mutum ya ƙoƙari ya tsaya da adansa daidai inda shari'a ta ajiye masa. Namiji in ya sa kwalli kamar yadda muka faɗa a darussan baya can baya, wannan babu laifi, amma kare tsallake wannan ya riƙa shiga adan mata, sa gazal ko sa jambaki, wannan yan daudu ne wannan, ko ɗinka tufafi irin tufafin da aka san mata ne ke ɗinkawa, wannan suna, wannan ba kwalliya ba ne. Da annabi ya ce a yi amfani sallallahu alaihi wasallam, ana iya amfani da lalle, wannan ga mutumin da furfura ya fara fito masa ne, amma ba za ka sa lalle ba irin yadda mata suke sa lalle, sai dai in mutum bai da lafiya ne kuma masu magani suka ce ka sa lalle a guri kaza, to wannan rashin lafiya ya kai ka, amma in ba ka ba a buƙata. Na uku, na biyu, mutum ya ƙoƙari wajen adansa kada ya matsawa kansa har ya shiga haramun. Kana buƙatar manyan shadda ka sa, wannan babu laifi, amma ka tsaya daidai halal ɗinka. Kad san tufafi da san ado ya sa ka kutsa cikin haramun. Ina maka tsoron addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul qamis, ta isa Abdul qatifa. Tar da bawan kuɗi, wanda shi ta wajen neman kuɗi zai shiga ko ina, zai yi komi, zai iya kisan kai, zai iya luwaɗi, zai iya sata, zai iya duk abin da baka tsammanin zai iya yi don da ya samu kuɗi. Annabi ya ce tar da wannan mutumin, tar da bawan tufafi, wanda in ya ga wani ya yi ado ya shiga cikin kayan tufafi masu ado, ya matsa kansa shi ma sai ya sami irin wannan, ko ta halal ko ta haram. Annabi ya ce tar da wannan mutumin. Tar da bawan shimfiɗa, wanda damuwarsa kawai ya ga ana tallan furnitures a gurare daban-daban, ya matsa wa kansa shi ma sai ya samo irin wannan. Kaga ana tallan tufafi abun nan furnitures, ba sai ka je Dubai ba, gashi a nan garin, ba sai ka je ina ne ba, shi ma ya matsa kansa sai ya je ya samo irin wannan, bayan ya san in ta halal ɗinsa zai bi ba nan kusa ba. To tudda irin wannan, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka tsaya kan halal ɗinka. In ka tsaya kan halal ɗinka, duk abin da yake naka ne zai iso insha Allah. Allah ya taimake mu. Ɗan uwa, abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Gudun mun kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu.